Ƙarshe dai jarumi Adam A. Zango ya martani a kan bidiyon tsiraicin Maryam Booth. Inda yake cewa ba na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood yanzu, kuma wannan laifin ba Maryam Booth aka yi ma shi ba, kuma ba Kannywood aka yi mawa ba. Wannan laifi ya kasance Allah aka yi mashi, kuma shi ne wanda ya ɗauki mataki a kan wanda ya aikata wannan aikin alfasha. Yake ƙarawa da cewa ba yanzu aka fara sakin irin wannan bidiyon ba na jaruman Kannywood, an saki na Maryam Hiyana, sannan kuma an saki na Maryam Yahaya, yanzu kuma aka ƙara sakin na Maryam Booth. Sannan kuma shi Ibrahim Dizal ya ce ba shi da masaniya a kan zargin da ake yi masa, bai ma san me dalilin ake danganta shi da wannan abin ba. A ƙarshe yana cewa duk wanda ya tona ma wani asiri, shi ma Allah zai tona mashi a ranar kiyama.